Kuma gwamnan Kano Abba ya ce zai sayo jiragen yaƙi marasa matuƙi.
To, abin ya zo Kano.
Eh.
Allah sarki, ko dan Kano, Allah ya raya ku.
Ha, ban gane ba.
Ai ya zo da magana ta alkhairi, Allah ya taimake ka Abba gida gida.
Sai ba kai mun fashin baki, ka ce kuɗin Kano Allah ya raya su.
A'a, to ai cewa kai ya ce zai so, na ce Allah ya taimake ka Abba gida gida, a so jiragen yaƙi a kori mutanen banza.
In ka ga mai idanu ya rufe idanunsa ya mai da kansa makaho na wucin gadi, akwai abin da yake so ya aiwatar. Wannan magana taka tana da nauyi.
Yaro ne kadai zai iya wannan wasa. Ya ce da 'yan uwansa na makance ku kauce, amma babba ba zai wa Allah wasa ba, makanta ba wasa ba ce. Eh, makanta zancen girma zancen banza.
Kai da kaji an ce a Kano akwai batun jirage marasa matuƙi, mai ka tana kuma ya ka kalla abin?
A to ai abu ne gashi nan, mu ma abin ya zo. Kai shi ka san tsaro ya fi komai cin kuɗi, Kabiru.
Ai na ga ka turo min sako kace Allah sa ka a ɗalibai 'yan Cana.
Ka dai yi addu'a. Abba, Allah ya taimake ka a tabbatar da tsaro a Kano. Tsaron Kano ai na Abba gida gida ne.
To amma wa za a ba kwangilar?
To shawara zan bayar. Tunda ba ni nake ba da shawara ba, sai dai ce Allah ya taimaka ba, Kabiru.
Sabon ministan tsaron Najeriya Christopher Musa.
Christopher Musa na gari na kowa. Wayo manya da kan da an gan
Ka san ya harbi yi magana.
To ya me yace, to me yace?
Ya ce a zamanin sa ba sauran biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da 'yan bindiga.
Alhamdulillah, ka ji maza. Ka ji maza. Wayan ji makociyar mai da akuya, ka ji maza.
Kai na baba, kai na baba.
Abin da muke kallo muka ga yan Najeriya kenan, muka ce ku gafara, ga rubun babban motsi nan, ga rubun babban motsi nan. Christopher Musa namiji na gari na kowa. Ai bindiga ma ta ci ubanta.
Amma da Garba, abun tsoron tsawa a cikin hadari ba ita ce ke kawo ruwa da yawa ba fa.
Ita tsawa ma gaba ɗaya sunanta a rada hadari ce ai ko? Eh, amma tsawar ai mala'iku ne sukan waruwa ko sukan ce wai ku koma can daga can. Kaga.
Ana ta dai wannan furci ba share sabuwar amarya ba ce.
Kaga Christopher Musa, bari ga 'yan Najeriya matsayinsa yana nan a namiji. Kwanan nan yayi wata magana ni da kai muka fassara. Yace da 'yan Najeriya ma har yanzu ni soja ne, ko ba haka yace ba ne? Yace ni ma har yanzu soja ne, a ɓangare na yi ritaya a kiya. Har nake ce maka na ya gaya masa matarsa ta lallaba shi ko?
Za ku ji cewa masu tunanin tunkuɗe Tinubu daga kan tukubar tutar jagorancin Najeriya a karo na biyu, babu shakka kakar kuka a gare su ta kusa, domin ku yadda talakawan ƙasa suka daina hawaye da kwanan awa a wannan ƙasa. Wani ya tunanin yin maganin Tinubu a karo na biyu, to babu shakka ya makara. Garba Kore Dawakin Kudu shine ya zo da wannan jawabi. Ko da yake da ya fara jinjina shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bisa jinjina ministoci da aikin tantance Christopher Musa.
Kaga irin abin da nake faɗa, ni na kan so ɗan adam in an kyautata masa igode. Kaga shugaban ƙasa Tinubu na igodiya ta musamman ga sanatocin Najeriya su mai girma Sanata Barau, yadda yake cewa sanatoci Allah ya saka muku da alkhairi da ƙoƙarin da kuka yi wajen tantance mana Christopher Musa a matsayin ministan tsaro, babban minista na ƙasa. Kaga wannan ba duk shugaban ƙasa zai maka irin wannan alkhairi. Wannan alkhairin a gurin wani shugaban ƙasa ba abin kallo bane. Wallahi Tinubu dattijo ne, sanatocin nan kadai da ya buɗe baki ce ya gode musu wajen tantance Christopher Musa, kai ka san dan siyasa ne.
Kifin da ya manta da ruwa ina ne ƙarshen sa?
To shi kifi ya zai manta da ruwa, me asalin sa? Menene asalin sa? In ba ruwa ma ai ba kifi.
Wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa ta manta da talakawan ƙasa, ka je ne wa sanatoci godiya.
Saboda talakawan yake wa sanatoci godiya, saboda an ba da dama yadda za a kare haƙƙin talakawa. Christopher Musa wasa ne? Christopher Musa gangan ne? Christopher Musa a ɓangaren tsaro ai ba gudu ba ja da baya ne ta masu kirarin ƙauye.
Alhaji Garba, irin abin nan kunkuru ya tafi kai labari ne kawai ya rasa hanya.
Shi kunkurun?
Eh.
To daman karambani ne irin nasa, baka san hanya ba ka tafi kai labari?
Ai mutum da ake cewa wannan tsarin da dai wani al'amari kuke ku ɗauko hanyar gyara ba.
Ai Allah ne zai gyara, ba mu taɓa buɗe baki ba mu ce Allah ba. Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana, Allah ka kawo mana ɗauki ka gyara mana ƙasar mu. Me za mu faɗa da ya wuce Allah a duniya? Ba mu da komai in ba Allah ba. Allah ne gatan mu, Allah ne suturar mu, Allah ne mai rufa mana asiri ya taimake mu.
Kaso 70 na masu yi wa Tinubu aiki a da baya sun sha sukarsa, in ji hadiminsa Daniel Bwala. Ya kuka wannan al'amari?
Irin abin nan ne da ake mai da mukiyi masoyi. Shi tunan ba ruwansa da sukan da kai mar in ka dace, ba mutum ne mai ramuwar gayya ba. Shi baya rama mugunta da mugunta. Idan ka ce kana yin sa zai saka maka, in ma ka ce baka ƙaunarsa, in kai ka dace ka zo a tafi da kai, zai kira ka ya ce zo ka bada gudunmawa. Kafinta ne kai, a'a sorry, yanzu Kiristofa Musa ba ritaya yi ba. Yace da shi Musa Kiristofa Musa ka dace ka zama minista, kuma ka bar aikin soja kuma ka komo ka shigo political, ka zama political aiko.
Kai dai Alhaji Garba, irin abin nan wanda bai je kasuwa ba bai san tashin farashi ba.
Ko kana gida tashin farashi ba zai baka ba, domin dole zaka nema ka saya.
Ka je kasuwa ko baka je kasuwa ba, dole ne tashin farashi zai same ka duk inda kake.
Irin al'amarin na maciji, idan ya ga an ɗaga sanda dole zai daina ɗaga kai ne.
Eh, in ya san sandan ba, ai ba kowanne maciji ne ya san sanda ba, shi da yake sakare. Shi ai macijin da ya san sanda shi ne wanda aka bi shi ya gudu, wanda aka bi shi bai mutu bai kai da kyar, to shi ne ya san sanda kuma ya san dan adam. Amma duk maciji da kake gani ba gidaje ne, ba haka yake ba. To mu abin da muke kallo a nan, mun gode wa Allah. Abin da muke faɗa kullum so muke mu ga yana tafiya daidai. Allah ka tsare mana Najeriya.
Shi nan kuma cewa aka mun amince da tsare-tsaren harajin shugaba Tinubu don inganta tattalin arzikin Najeriya, in ji mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Ya maiwa da mutane martani ne su gaza gani yau cewa kaza, cewa kaza, shi kuma ya fito ya faɗi hujjar su. Sanatocin Najeriya ya ce dukkan masu hankali ne, masu tunani ne, masu sanin ya kamata ne, shugabanni ne mu da aka zaɓo mu daga mazaɓin mu saboda cancantar mu, ko muka zo muke yin abin da ya kamata saboda mutanen mazaɓin mu. Mai girma Sanata Barau ya yi wannan magana ne don ya maiwa wasu mutane da ƙiƙayin martani, saboda ba gwamnatin da ake ƙyale ta a yi shiru, kowace gwamnati tana shan suka da irin.
To amma Alhaji Garba, kuka kafin dariya a lokaci guda, mai ake so a nuna mutane akan wannan labarin?
Shi duk bakin da yi kuka da man yi haƙuri ai zai yi dariya. Shi kuka kafin dariya ai faɗakarwa ne, kowanne ɗa sai an bayi kuka sannan yake iya dariya. In dai ba a ce bari an dake shi ba, to gaba ba zai dariya ba, gaba ne zai yi kukan kuma da fari ya dariya.
Kana kallon idan 'yan ƙasa sun sha wahala za su sha daɗi a cikin wannan tsarin harajin kenan?
Ai ba so mata da abu ɗaya an kare ta da abu ɗaya ba. Duk duniyar nan ba a so mata da daɗi ta kare da daɗi, ba a so mata da wahala ta kare da wahala. Duk musulmi ya san haka, kafiri ma ya san haka. Allah ne yake da komai. Da safe kai kuka, da yamma kai dariya, inda rabanka da yamman yayi kuka, da safe yi dariya. To ai mu abin da yasa muke jin faɗan iyayenmu, kullum gaya mana suke, ku kiyaye dariyar safe, ku jira ta yamma. In kuka yi alkhairi kuka tsufa da hankalinku da mutuncin ku, to sai ku je lahira kalau. Haka ake so. Allah ka ba mu kyawun ƙarshe ko Kabiru.
Majalisar dokoki ta buƙaci gwamnatin Tinubu ta fito ta fallasa masu ɗaukar nauyin ta'addanci a wannan ƙasa.
Sunan ne na 'yan arewa da 'yan kudu, kuma Allah an tsine musu, Allah ma ya tsine musu waɗannan mutane, saboda duk wanda yake haɗa masifa a Najeriya, kowa ya sani wannan mutumin Allah ya tsine masa albarka, kuma tsinannu ne. Mu ba tsine musu muke da yawun mu ba, a'a, na Allah ma ya ishe su, mu ba mu isa ma mu tsine musu ba. Duk mummunan aikin da kai, in na daidai ne ka sani, in na rashin daidai ne ka sani. Wannan ya tashi hankalin mu a Najeriya. Kowane ne, kowane ne, muna jiran Allah ya masa hukuncin da ya dace da shi, kowane ne. Sunan na ga sunan, in kaga sunan ma mai za ka yi musu? Ba mutane ne ba da suka riga suka lalace. Amma da inda muka gode Allah, gwamnati ta faɗa ba gudu ba ja da ba, sai ta hukunta duk wanda ya ci amanar Najeriya, sai ta hukunta shi kowane ne. Muna goyon bayan a hukunta shi kowane ne. Allah ka saka 'yan Najeriya, ba za mu yafe musu ba, kowane ne Allah ka hukunta shi. Mu kiran da za mu yi kenan. Sauran
To a nan kuma na iya cewa saƙon jaje ne domin a jajanta ma. Yanzu haka 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara guda biyu sun bar jam'iyyar APC.
Wannan akwai abin mamaki, akwai abin mamaki. Ba yanzu nake maka magana ba, nake cewa kullum ta Allah iyaye suna mana faɗa, suna mu yi addu'a Allah ka ba mu kyawun ƙarshe. Ba aka na faɗa maka ba yanzu nan? To idan Allah ya jarabce ka da mummunan ƙarshe, me ba za ka yi ba? Mutum nawa ne yake sai da goro zai koma tallan daddawa? Ga sunan ana ci ana marmari, sai kuma a waye gari ka ɗauko daddawa bakin kirin ka shiga gari kana sai daddawa. Mai tallan daddawa ai shi ma daddawa ne, ko Kabiru?
Alhaji Garba, irin al'amarin nan dai kun zama ruwan sama, komai barnan ku ba a yi muku ihu, ana tsoron ku.
Kaga gobara fa kala kala ce. Wata gida in ta kama a cikin gida fa waje zaka fito, ko ba haka ba ne? Idan ta kama a daka tsakar gida zaka fito, ko zaka zauna a gurin ta ne?
Ina.
To ka san gobarar da ta kore su, wata kan su ne ba a so, ba su ne ba sa son jam'iyyar ba. Idan aka yi fushi da su aka ce ba za a kuma tsaye da ku ba, nawa aka yi? Wata akwai laifin da suka shirga mutanen karkara, su kuma iyayen jam'iyyar suka yanke hukunci, mun daina ba ku takara.
A kunama mata san zafi idan ta taka wuta fa.
Suka ce to tun da za a kore mu da yamma, bari mu kori kanmu tun da safe, mu je mu shiga wata jam'iyya yanzu da darajar mu da ran mu, muna da kujerar nan kafin ta ƙare za a karɓe mu duk.
Alhaji Garba, a yanzu fa an ce mai ƙarfin imani ne kawai yake iya tsallakewa daga APC ya shiga jam'iyyar da take taimakon al'umma.
Mai ƙarfin imani ne yake barin PDP ya dawo APC. Gari da kasuwa da yawa shine gari.
Yanzu a ce wancan gidan ga 'yan caci can sun kai guda 1000, wancan gidan malami ne da ɗalibi, wanne za ka shiga?
Gidan malamai zan fada, tun da ni masoyin annabi ne. A'a, wancan fa bari da aka yi na garin Zamfara, ka ja baki ka kai shiru, lokaci alƙali za ka ji abin da Garba ya gaya ma. A wani korarren da Ba ake korarsa. Wai mutum ne bai tafi neman aure sai ya tada yarinya kankanuwa a gidansu, nan kuma ga zabgegiyar karuwa a titi. To an ka sai ya zaɓi wanda zai aura, shi ya san wanda zai aura yana da hankali ko Kabiru? Eh, ga ɗan gari ganganci ga bako rashin sani.
To a nan kuma General Buratai ya ce babu wata alama na wargajewar Najeriya kamar yadda wasu ke kirari.
Ai tun farkon karɓar Najeriya aka so a wargaza ta. Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya ji kansu Tafawa Balewa. Kabiru, ko ba a yi wannan ba? Ai an yi an gama. In dai har Ojukwu zai gama fitinarsa ya bar Najeriya a gudanta, kowa zai gama ƙaryarsa ya barta a gudanta. Najeriya guda ɗaya ce, ƙarya mutum yake yi. Allah ne ya haɗa mu kuma shi zai raba mu. Idan ko zai raba mu, shi da kansa zai raba mu, ko ba haka ba ne, Kabiru?
To magangara ga labarin sabon ministan tsaron Najeriya Christopher Musa.
Christopher Musa na gari na kowa. Wayo manya da kan da an gan
Ka san ya harbi yi magana.
To ya me yace? To me yace?
Ya ce a zamanin sa ba sauran biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da 'yan bindiga.
Alhamdulillah, ka ji maza, ka ji maza, wai ji makociyar mai da akuya, ka ji maza.
Kai na baba, kai na baba.
Abin da muke kallo muka ga yan Najeriya kenan, muka ce ku gafara, ga rubun babban motsi nan, ga rubun babban motsi nan. Kiran Sofa Musa, namiji na gada na kowa. Ai bindiga ma ta ci ubanta.
Amma da Garba, abun tsoron tsawa a cikin hadari ba ita ce ke kawo ruwa da yawa ba fa.
Ita tsawa ma gaba ɗaya sunanta a rada hadari ce ai ko? Eh, amma tsawar ai mala'iku ne sukan waruwa ko sukan ce wai ku koma can daga can. Kaga
Ana sa dai wannan furci ba share sabuwar amarya ba ce.
Kaga Kiristofa Musa, bari ga 'yan Najeriya matsayinsa yana nan a namiji. Kwanan nan yayi wata magana ni da kai muka fassara. Yace da 'yan Najeriya ma har yanzu ni soja ne, ko ba haka ya ce ba ne? Yace ni ma har yanzu soja ne, a ɓangare na yi ritaya a kiya. Har nake ce maka na ya gaya masa matarsa ta lallaba shi ko?
Lalle kwanan nan za a fara ganin gawa in an ɗauki wannan furici, an kama ɗan uwanka an ce ka kawo kuɗi, ka ce ba za ka kai ba.
Wayo, duk wanda ya mutu kwanansa ne ya kare, Kabir, Allah ya ji kansa. Ai Kiristofa Musa ba zai hana mutuwa ba. Kowa kwanansa ya kare sai ya mutu, Kabiru.
Kada fa ya kai mutane ya baro su, Alhaji Garba, tsoron kalaman nan nake yi.
To ai ba masu kashe mutane ba, ita kanta mutuwan ta gama kashe kowa ai mutuwa za ta yi ko? Kabiru, ita kanta mutuwar in ta gama kashewa ai sai ta mutu. Mutuwa
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai zancen mutuwa ma ka daina jin tsoro in ta
Ka ji Kiristofa yana ci akan kujera yana cin bandasassun gasassun dakwalan kaji gashin hajiya, kuma yana cewa babu kuɗin fansa.
Eh, ga soja kuma a daji yana wuta, wuta soja.
To tun da ba da shi za a zaga wannan daji ba, wannan magana anya tana da tasiri ku a wannan ƙasa.
A soja ku kori mutanen banza, ku mana kan gararin Najeriya, Kabiru.
A nan kuma gwamnan Kano Abba ya ce zai sayo jiragen yaƙi marasa matuƙi.
To abin ya zo Kano.
Eh.
Allah sarki, kuɗin Kano, Allah ya raya ku.
Ha, ban gane ba.
Ai ya zo da magana ta alkhairi, Allah ya taimake ka Abba gida gida.
Sai baka yi mun fashin baki, ka ce kuɗin Kano Allah ya raya su.
A'a, to ai cewa kai ya ce zai so, na ce Allah ya taimake ka Abba gida gida, a so jiragen yaƙi a kori mutanen banza.
In ka ga mai idanu ya rufe idanunsa ya mai da kansa makawo na wucin gadi, akwai abin da yake so ya aiwata. Wannan magana taka tana da nauyi.
Yaro ne kadai zai iya wannan wasa. Ya ce da yan uwansa na makance ku kauce, amma babba ba zai wa Allah wasa ba, makanta ba wasa ba ce. Eh, makanta zancen girma zancen banza.
Kai da ka ji an ce a Kano akwai batun jirage marasa matuƙi, mai ka tana kuma ya ka kalla abin?
A to ai abu ne gashi nan, mu ma abin ya zo. Kai shi ka san tsoro ya fi komai cin kuɗi, Kabiru.
Ai na ga ka turo min sako kace Allah sa ka a ɗalibai yan Cana.
Ka dai yi addu'a. Abba, Allah ya taimake ka a tabbatar da tsaro a Kano. Tsaron Kano ai na Abba gida gida ne.
To amma wa za a ba kwangilar?
To shawara zan bayar. Tunda ba ni nake ba da shawara ba, ya dai ce Allah ya taimaka ba, Kabiru.
Amma dai kai abin da kake buƙata a bincika.
Ni dai na ce a tabbatar.